Idan kana cikin aikin haji. Shehu radiyallahu anhu ya je kanti, da ya je kanti sai ya sayi littafi ya biya kuɗi. Zai fita daga kantin sai ya ga littafi, sai ya ce wancan littafin fa nawa ne? Sai aka ce mai riyal kaza, sai ya ɗauki kuɗin sai ya bashi, ya ce ɗauko mun. Saboda haka mai kanti ya ɗauki kuɗi ya buɗe drawer ya saka, ya hau kan tsani ya ɗauko wa Shehu littafi. Da ya ɗauko Shehu littafi ya manta Shehu ya bashi kuɗin littafi, sai ya ce malam ba ni kuɗin nan. Sai Shehu ce to, sai ya ɗauko ya ƙara mai. To da ya karɓi kuɗin Shehu, da ya buɗe drawer dan ya kuma da kuɗin, sai ga a ai ka bani gashi nan. Sai ce malam za ka sa in cuta ne, ba sai ka gaya maka ba ne. Ce a ai manzo Allah ya gaya mana, Allah ya ce fa man farada fi al Hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala, babu mujadala. Idan na ce na baka, ka ce ban baka ba, mun yi jidali, sai na hakuranci ni barin baka. Wannan wani irin bin suna ne. Shehu Muhammad al-Mushri al-Murtani, wanda Shehu yake musu kirari hayyi bani Ali bani Zahra aslu dariqi shaykin al-garra. Ina gaishe da ku ƴaƴan Aliyu, ƴaƴan Fatimatu Zahra alaihi salam, ku ne ma asalin ɗariƙar Shehu Tijjanin. Malam har yanzu a duniya wallahi makarantar da wato akwai makarantun nan na Nubaghiya da cikin shinge ɗin nan, kafin ka samu mai ilimin su a jami'a Azhar masu kakoka, wallahi ilimin da suke su na tashin hankali ne. Dai da kullum ina cewa abin da ya taimake su da samun ilimi, hadara ba ta da yawa, ci gaba babu ci gaba a garin da yawa. Za a ga mutum yana koran shanu ko yana koran raƙuma, amma za a ga yana taka da kai. Kasan me yake yi? Tilawa Bukhari yake yi ko Muslim. Masu ilimi ne na gaske, su suke wa kansu take ardu miliyoni sha'ir, ƙasar mawaƙa miliyan guda. Yaro in dai ya kai shekara 13 ya rubuta waƙa mala. Masu ilimi ne kuma sharifai ne. To shine ya ce sai da muka zauna da Shehu Ibrahim shekara 5 ba mu taɓa ganin rana ɗaya da ya saba wata suna ta manzo Allah ba da ɗaya. Suka ce mu taɓa ganin wata rana ya manta zai shiga masallaci ya fara shiga da kafar hagu ba, ko ya manta zai fito masallaci ya fara fito da kafar dama, bai taɓa ba. Irin wa'innan sunnar bai suka ce ba mu taɓa gani ya manta su yi, ballantana kuma manya-manya ba mu taɓa gani yayi ba. Sai da Bilkis tana cewa ni ban yi karatu ba. Bayan wafatin Shehu da na shiga zurfafa cikin bincike, idan na ga wani abu an ce annabi ya sai in ce la to ashe shi isa Shehu yayi kaza, ban sani ba ne ai. Saboda mai bin sunna da aka yi ka'in da na'in ne, babu wani abu da ka sani na daga wanda malamai suka kawo shi in ya inganta dama anil Mustafa turha wa an sabi turha in turwa, in dai an rawaito shi daga wajen manzo Allah ko an rawaito shi daga wajen sahabbai, za ga shau shine kan gaba a wajen ɗabbaka wannan abu. Su ne fa wa'innan, ba ina maka magana ni da kai ba da har yanzu mu kai matsayin ɗaliban ilimi ba, a'a ana maka maganan wa'inda duniya ta sallama wa ilimin suka fi ka sanin me ake nufi da sunnar. Su ne suke cewa shekara 5 suka yi suna gwada shi su gani, amma ba su ga rana ɗaya tal, rana ɗaya tak wanda ya saba wa sunnar annabi ba, da ɗai babu shi. Idan ya gama za ka zo da wargi wanda ba wannan ba, shi ba shi a cikin wannan tafiyar. Amma in dai lamari ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to yana kan gaba. In dai lamari ne na ciyar da al'ummar manzan Allah yana kan gaba. Da ya dawo daga tafiyar nan tasa ta jama'ata wa judan haibatan wa jalala, sai almajiran suka ce mun ji ka ce bidari ulumiddini adraktu nuzahati faqar shayyadat majidan ya fuku maƙala. Wato ka haɗu da abin sanka a gidan Daru Ulumuddin, makarantar da ake cewa Daru Ulumuddin, wata makaranta ce tana can Lahore, Lahore kuma yana ƙasar Pakistan. Ya ce wai ka ce mutanenka ne, masoyanka ne, shin 'yan ɗariƙa ne? Sai ya ce wasu taɓa jin masu Shehu Tijjani ba. A kuma ka ce masoyanka ne Shehu? Ya ce yawwa, ku tambaye ni mai isa na ce haka. Ya ce saboda na ji na sun ɗabaka wata makaranta, suna makarantar Daru Ulumuddin. Yaro ake kai wani ɗan shekara 7, in ya wuce 7 ko ba a ɗauke shi ba. A nan zai primary, a nan zai secondary, a nan zai jami'a. Sannan courses ɗin da suke karantarwa manyan professions ne, abin da ya shafi likitanci, engineering, law da abin da ya shafi wa'annan. Amma idan ya tashi fitowa sai ya dace Bukhari, ya dace Muslim, ya dace Alkur'ani, sannan kuma zai fito a engineer ko a pilot ko ya fito a likita. Ya ce to irin abin da nake so kenan, kada a ƙyale al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallam su ta ja baya.